To, 'yar uwa, ga kyauta 10. Turaren da shi wannan idan mace ta yi amfani da shi, in Allah ya so ya yarda, kyautuka, nasarori da kuma alhairai na rayuwa za su ta riskarta har daga inda ba ta tsammani. Wannan matan aure suna iya yi, 'yan mata suna iya yi. Shi ma yana cikin kayan 'yar sari da take garin Lagos. Tsakani da Allah yana da matuƙar amfani kyauta 10, saboda babban nasara ta rayuwa ta mace shine ta mallaki wannan turare. Sannan ga turaren mallaka, shi kuma kawai mallaka ne. In kina so ki mallaki mutum na mallakar miji, yana ƙara soyayya da shiga zuciyar namiji. Wannan mallakar gaskiya tana da kyau sosai. Turaren mallaka ne wanda in Allah ya so ya yarda in dai kika yi amfani, kin ga aikin nan ga yana yana ragajiya. To saboda kin san dama duk abin da aka ce an yi addu'o'i, to duk wani alhairai na duniya in Allah ya so ya yarda za su riƙe kan. Sannan bugu da ƙari, wannan in kina amfani da ita, insha Allah duk wani sharri mafi muni na rayuwa na duniya wanda kika sani da wanda baki sani ba, in Allah ya so ya yarda kin gama da shi. Sai kuma wannan turaren miji mai ruwa, mai dubu dubu, miji mai ruwa, saboda irin mata masu ƙwange hannu. In kin ki ji tsoron Allah, in mijinki yana sakan miki hannu, wannan ba naki ba ne, wannan na maza ne masu rowa, masu irin hannun 'yan dambe. To tabbas wannan sirri ya cancanta da ke ki yi amfani da shi kuma za ki ci nasara. Ga kalolin mallakan nan na malamai. Wallahi duk abin da na haska cikin waɗannan, wallahi kin ji rantsuwan musulmi kuma bana rantsuwa a magani na. To wannan tun da kuka ji na yi wannan bayanin, to tsakanina da Allah ki gwada, in ma bai yi ba ki kira a baki kuɗinki. Wannan shine ci guda suma uku. Maganin da yake sa namiji ya rikice kuma yake canza daɗin mace idan kika yi amfani da shi. Idan yau kamar misali yau ka ci shinkafa, daɗinta daban, tuwo daɗinsa daban, farfesu daɗinsa daban, kawula da haka. To wannan in mace ta yi amfani da shi, bayan namiji ya lulluɓe ki, ya mammalala miki kyauta, to da yardar Allah, da yadda Allah daga wannan lokacin kin gama faɗawa ya musa, kuma daga wannan lokacin ya gama kallon wata mace a matsayin wai yana iya kusanta ta ya samu biyan buƙata. Duk mace in Allah ya so ya da sai dai ki zama basarakiya a zuciyarsa wata ta biyo bayan ki. Sannan ga wannan tudun tsira, shi kuma kin tsira daga walakancin namiji. Duk iyayen da namiji yake, waɗanda duk sun fi na mace 50-50, kaɗan kaɗan ake ɗiba, duka na matsi ne. Kin tsira daga walakancin namiji. Duk yanda wasu mata yake walakanta su ko yake jan aji ko yake walakanta mutane, to in Allah ya yarda tudun tsira ke kin haye wannan tudun. Sannan zaki mallake shi da yadda Allah bijahi Rasulullahi, duk wani farin ciki na rayuwa zaki same shi. Sannan ne ga wannan sirrin shi ma mai suna tsalle dubu. Kin san akwai namijin da shi ma yana tashi tsaye wurin kare kansa da neman malamai da sauransu, duk abin da yake sai ya tsallake. To wannan tsalle dubu, in zai tsalle dubu ba zai taɓa fita daga tarkon ki ba in Allah ya so ya yarda. Dole a zauna lafiya, dole ya baki farin ciki, dole.